Duk mutumin da ya samu ruwan sama, in ya karanta masa Alƙur'ani, shi ma Allah zai warkar da shi. Amma Sheikh Muhammad Abduhu ya ce akwai abubuwan da malaman musulunci suka gane daga cikin albarka da sirrin da Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an. Ya ce wannan kalma, ruwan da Allah yake saukarwa mai tsarki, ya ce sun gano cewa duk mutumin da jinya ya gagara a jikinsa, kowane irin jinya, kowane irin jinya, idan Allah zai saukar da ruwan sama, ka fito cikin ruwan, ruwan ya dake ka har sai ka tabbata da ka jiƙa, ya ce mafi yawa an jarraba shi da kyakkyawan niyya kuma Allah ya warkar da cutan, an warke. Sai dai wasu da suke tsoron mura sai su ɗebi ruwan to su yi amfani da shi. To me ake so in ka ɗebi ruwan ka yi? Na farko ana so ka nemo ruwa ka tanade shi mai kyau. Amma sun ba da shawari suka ce in so shi ne samu, kai da kake da buƙata ka yi tawassuli da abin da kake karantawa, Allah ya warkar da kai. In baka iya karatun ba kuma, to ka sa wani ya maka. Amma dai mutum ya yi karatu da kansa shine abin da ya fi. To me zai karanta? Shine aka ce zai isti'aza da basmala, zai karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Idan ya karanta tun daga farko har ƙarshe, zai zo kuma ya karanta Ayatul Kursiyu tun daga farko har ƙarshe. Zai karanta wa auhayna ila Musa an alqi asak fa iza hiya talqafu ma yafikun, zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa fa ghulibu hunalika wanqalibu sagirin. Zai ci gaba da cewa inda Allah yake cewa qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, zuwa inda Allah yake cewa fa ulqiya saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Mutum zai karanta Suratul Kafiruna tun daga farko har ƙarshe. Mutum zai karanta Suratul Ikhlas. Duk da wasu malamai suna ganin qul huwa kadai ga mutumin da yake da cutar aljani, suka ce ta biya buƙata kuma sai ta halaka aljanin. Suka ce domin ana ce mata ayatul azab, aya ce ta tauhidi da take ragargaza aljani wadda bai da tauhidi a jikin mutum. Sannan suka ce za a karanta Suratul Ikhlasi, mana qul huwallahu, tun daga farko har ƙarshe, za a karanta shi sau uku. Za a karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da isti'aza da basmala, amma in an zo wa min sharrin naffathati fil uqad sai an karanta sau bakwai. In an zo wa min sharrin hasidin idza hasada sai an karanta sau bakwai. Za a karanta Suratul Ikhlas, Suratul Nasi tun daga farko har ƙarshe, minal jinnati wan nasi, sai an karanta shi har sau bakwai. Waɗannan suka ce duk iskar bakinka ake so yana shiga cikin ruwan. In namiji ne zai karanta wa matarsa, in mace ce za ta karanta wa mijinta, in ɗa ne zai karanta wa ubansa. Amma Malam Dauda, budurwa za ta karanta wa saurayinta? Malam bazauri zai karanta bazaurarsa? Aka ce duk ba haka ba ne. Amma akwai wanda suke shiga rigan addini su je suna fakewa suna cewa da su yi wa 'yan matan su ruƙuya ko zaurawan su ruƙuya. Malaman shari'a suka ce kuskure ne, hakan bai dace ba. In kana so ka bari sai an yi auren. To sai ka karanta wata addu'a wadda hadisi ne wadda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani tabi'i yana cewa, yana ba da labari, ya ce wata rana aljanu suka zauna suka yi mitin don su kai hari wa Annabi Muhammad. Daga cikin aljanun har aka samu wani shaidanin aljani, ya ce sun yi ya yi tanadin garwashin wuta zai ƙona fuskan Annabi Muhammad. Ashe manzon Allah in ya zo wucewa lokacin yana Makka, da su tsara hanya sai a takin ɗin manzon Allah. A lokacin ya ce zai ƙona fuskan Annabi Muhammad. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika. Ya turo mala'ika sai ya ce ya koya wa Annabi wannan addu'a. Sai mala'ika ya ce ya Muhammad qul, Annabi ka ce. Manzo Allah ya ce me zan ce? Sai ce ga abin da zaka ce. Sai ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama karanta wannan addu'a, Duk aljanun da suka kawo manzon Allah hari, sai da Allah ya halaka su, kamar yadda Allah ya halakar da tarmihim bi hijaratin min sijjin. To shi yasa malamai suka ce cikin Hisnul Muslim, taken addu'an mu shine addu'an da zaka karanta duk mugunta da taurin kan aljani, Allah ya mayar masa da kaidinsa kansa in yayi niyan cutar da kai. To shi yasa nan malamai suke gani duk taurin kan aljani, in ka karanta ma ɗanka ko ‘yarka, Allah sai ya kama fita. Na biyu kuma suka ce, me zai hana ka karanta addu'ar da mala'ika ya koya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah bai da lafiya? Da Annabi bai da lafiya, mala'ika ya ce, "Ya Annabi, baka da lafiya?" Kala Annabi ya ce, "Ban da lafiya." Ya ce, "To ga tofin da za ka yi." Annabi yana gama karanta, sai Allah ya warkar da shi. Shine bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik, bismillahi arqiq. Sannan da tofin da matar Annabi ta ce babu cutar da zai shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya karanta wannan addu'a, face Allah ya fitar da cutar kowace iri ce. Shine Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Waɗannan addu'o'i malamai suka ce in aka karanta shi, ana buƙatar a samo ganyen magarya da tazargade. Ban sani ba ko kun san tazargade. Kun san shi? Me tazargade da Nufanci? Bai da shi. Ha? Akwai shi? Eh, wai da na da oh, da Hausa. Eh, tazargade da Hausa. Amma da Larabci ana ce masa shih, ashih. Da Turanci ana ce masa, me ake ce masa da Turanci? Ba ne zan sanarsa Turanci? Ha? A da Turanci ana ce masa artemisia. Artemisia da Turanci. Duk wani antimalaria da kuke gani da shi suke yi. Artemisia da Turanci. Don aka samo tazargade, amma kamiya suka ce kar ya wuce cokali 3, ganyen magarya kar ya wuce cokali 6, sai a haɗa soje ɗaya. Amma shi Shak Ibrahim Musa a fahimtar da yake da shi, in za ka yi amfani da wannan, ana so garin ya wadaci ruwan sosai. Idan za ka yi amfani da ruwan da bai wuce kofi 6 ba, to ka samu kaman cikin hannu 3 na garin ganyen magarya. Da sau da haka taƙaice, in aka haɗa ganyen magaryan aka karanta waɗannan ayoyi, sai a zuba. Dr. Abdulna'im ya ce in har akwai kambun baka da hasada ko sihiri a jikin mutum, in aka haɗa wannan, da izinin Allah sai kun ga reacting. Shine zai samu tashin hankali na rashin nutsuwa. Amma abinda suka ce, in ƙaiƙayin ya ɗaga masa hankali, a nemo man zaitun da habba da man na'ana a shafa masa, in Allah da zai tsaya. Sannan wannan in aka yi ma yaron da ke kambun baka da hasada, ba a ba ma Allah notice. Ba za ki ce ko ka ce yau gobe jibi ba. Suka ce tasirin magani da a ƙarƙashin tauhidi daga sati 3 ne zuwa sati 4 ake samun mafita, domin ba a ba ma Allah notice.